Wannan labarin baya da daɗin saurare ko kaɗan. Wato an gama yin ittifaki a duniya ga baki ɗaya da masana da dukkanin masu masana harkokin diflomasiya da wanda suka san Turawa da alaƙa. Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma Bankin Duniya, bankin bada lamuni, ko Europeans ko America United ba za ta taɓa ba wata ƙasa tallafi ba sai bisa ga wasu dokoki nasu, kuma wanda su ne abin yake karuwa kan wasu abubuwa, sai sun aza wata doka sun ce a yi kaza, in an yarda za a yi, sannan su ce ga abin da za su bada. Wannan dai babu wani mai inkari, duk duniya an taru wannan wurin. Don haka nan mu mun sha bamban, ni na sha bamban da sauran 'yan gwagwarmaya. Inda muka sha bamban kenan, inda gaskiya ta zo ni sai na fito na yi magana. Ban iya kyalewa ko in ce a haka nan ne ake tafiya. Ni ba ni tafiya fa ido rihe. Ba wani mutum wanda wallahi zai ja ni kamar makaho ya je je wani cikin rami, ban yarda da wannan ba. Wannan tun kuɗi da za a ba Nijar Majalisar Ɗinkin Duniya, tabbas ba wani makawa, ba wani wanda ya sai shahi wannan magana. Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta ɗauko kuɗi ta ba Nijar ba dan Nijar ta ci gaba, dan intérêt Nijar, sai dai dan intérêt kansu. Mu san da wannan. Wato za mu cewa kenan har yanzu tsugunna ba ta ƙare ba. Magana dai abin da ke gaba a cikin Majalisar Ɗinkin Duniya, in kaga tana ɗasawa da kowace ƙasa a duniya, duk duniya, in kaga Majalisar Ɗinkin Duniya tana ɗasawa da wata ƙasa, to ƙasa tana mata biyayya yadda take so, ko kuma ta kai kawaɗa da kawaɗa daidai da ita bayan da za ta yi da ita. Afirka kuma ba ƙasar da ta kai kawaɗa da kawaɗa da Majalisar Ɗinkin Duniya, dan Amerika ce. To sai mu dawo a magana ba da tallafi ko kuma wani abu. Duk inda Afirka, duk ƙasar da kaga Majalisar Ɗinkin Duniya tana ciki tana ba da tallafi, duk Afirka gaba ɗaya ƙasar, sai na farko sai sun bi ƙa'idodi na arzikin ƙasarsu, sai abin da Turawan suke so a hiddo za a fiddo. Na biyu, sai sun bi dokoki. Dole ne fa democracy nan sai an yi magana ko ta ƙarƙashin ƙasa ne, sai an dawo gare ta. Na biyu. Na uku, dole ne a yarda da wasu dokoki wa'anda su dokokin sun ma musulunci karan tsaye, suna karo da dokokin Allah. Dole ne wannan, ba wanda ya sai shahe wannan. Abu na gaba kuma na ƙarshe shine abin dubawa. Wai Majalisar Ɗinkin Duniya tana so mu ci gaba, har yau muke cikin talauci Afirka, har yau muke cikin bala'i da masifa. Sun ƙi kama mun mu buga kuɗi, sun ƙi kama mun mu tono uranium mai yawa, sun ƙi kama mun mu tono zinariya, sun ƙi kama mun mu hiddo man fetur. Man fetur Tanja bayan da bai ba suka ƙi kama, suka ce ba za a hiddo shi ba, sai da Tanja ya juya masa ya koma China kada ya aka fiddo shi. Dan haka uranium ɗin nan ma za su hana a tono, zinariyan nan za su hana a tono. Maganar mu ci wannan amfanin arziki kusa kusa, in dai har alaka ta koma tsakanin Majalisar Ɗinkin Duniya da Niger, to babu ita. Don haka yanzu sai mu ƙara sa mu zuciya ruwan sanyi, mu ƙara neman wani wurin zama na wahala, mu zauna mu yi ta zama. Kai, ba za mu ƙyale ba idan muka ga matsala. Wannan matsala ce ba mu fatanta. Don haka Allah ya kiyaye, in ana so a yi gaskiya, in ana so kuma.